ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan babban gari mai albarka mai tsohon tarihi a wannan jiha mai albarka mai girma da matsayi a zuciyar Najeriya. Wannan gari shine garin Kofa a jihar Kano ta Najeriya. Barkanmu da kasancewa wannan babban masallaci na Juma'a na wannan gari don munasaba ta ɗan uwanmu ko yan uwanmu wanda Allah ya ba su damar aure, ɗan uwa Malam Aliyu Ismail da amaryarsa Asiya Muhammad Salisu. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya kare dukkan fitina, Allah ya ba su abin da za su ci da abin da za su sha. Mu da muka shaida, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, ya yafe mana laifuffukanmu, ya sa aljanna makomarmu. Masallaci ya yi taro masha Allah da iyaye da abokanan ango da dattawa da maza da mata da ƙan ƙananan yara da wanda suke iya jin wa'azi da wanda ma ba sa ji da wanda za su kama bacci an jima kaɗan. Duk dai ga suna, alhamdulillah, duk sun zo. To, za mu yi wannan wa'azi ne a taƙaice da sharaɗi. Ɗan agaji, aiki ya same ku. Daman duk da ka tara waɗannan mutanen, dole sai ka yi musu tsari yadda za su zauna. In kuka gayyato mutane ba ku musu tsarin yadda za ku kula da su ba, to ba za su bari a ji karatun ba. Ni dai ga na zo zan yi karatu, amma matuƙar ana surutu, insha Allah zan naɗe kayana ne gaba. Wannan shine sharaɗi. Shi ne Malam Yusuf ko ya muku kara da yake ɗan garin ku ne, ba yadda zai da ku. Shi ma ya yi ta surutun yana yaro kafin ya tafi nan, shi yasa ya yi haƙuri. Amma ni kam in dai ba a yi shiru ba, to lalle ga mota ta a bakin masallaci, sai dai ku ji na yi subhanaka Allahumma bihamdika. Ya rage ga ƙungiyar agaji, ku rarraba ma'aikata, ku sa su shiga cikin matan, yan ƙananan agajin nan duk su shiga cikinsu su tsatsaya. Ba wai anan za ku taru ba kuna zazzare min ido. Ku rarrabu cikinsu, a samu 'yan agaji mata su tsatsaya da kuma waɗannan yaran da za su iya shiga ciki. Duk wacce ta yi surutu a ce ce shiru. Ina nan kuma ga gilas ɗina, ba wanda ba na gani a nan. Hauwa kuma duk wacce ta mana surutu sai mun yi addu'a, Allah sa an gama karatun nan gobe ta ji an mata albishir da kishiya. A kafin nasiha da zan yi ga ma'aurata, ina son ɗan mana wata shimfiɗa kaɗan, ba mai tsawo ba, dangane da muhimmancin riko da aƙida ta musulunci da kuma nisantar wato bid'a. Yau mutane sun jahilci menene ake cewa aƙida, kuma ba a bauta wa Allah sai da aƙida.
Dole ne a san Allah kafin a bauta masa. Kuma mutane daban-daban ne. Akwai wanda yake bauta wa Allah, akwai wanda yake haɗa Allah da wani wajen bauta, akwai wanda yake bauta wa rana, akwai mai bauta wa wata, akwai mai bauta wa mutum ma, akwai mai bauta wa ra'ayi, akwai mai bauta wa wani malami ko wani shehi, akwai masu bautar kabari, akwai masu bautar itatuwa. Duka waɗannan, duk wanda ba Allah yake bautawa ba to yana kan ɓata. Da manyanmu da yaranmu ya kamata mu sani cewa a addini na ƙwarai shine addinin da za a ɗora ka bauta Allah shi shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Allah bai da sa'a, Allah bai da abokin shawara, Allah bai da ƙani, Allah bai da yaya, Allah bai da mata, Allah bai da maƙoci. Allah shi kaɗai yake. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kaɗai yake tilo, baya neman taimakon wani kuma bai nema ba lokacin da zai halicci wannan duniyar da abin da ke cikinta gaba ɗaya, kuma bai nemi shawarar kowa ba. Ya halicci wani dogo, wani ya yi shi gajere, wani fari, wani baki, wani ya yi shi mutum, wani kuma ya sa shi a layin dabbobi, wata mace, wani kuma namiji, wani talaka, wani mai kuɗi, wani mai mulki, wani kuma talakan sarki. Haka Allah ya ga dama. Ba a tambayan Allah dangane da abin da ya aikata, haka Ƙur'ani ya ce. La yus'al amma yaf'alu hum yus'alun. Ba a tambayan Allah akan abin da ya aikata, dan me Allah ya yi kaza, ba a yi. Me yasa Allah ka ba wani lafiya, wani ka bar shi a asibiti shekara 20 bai warke ba? Haka ya ga dama, ko ba isa a tambaye shi ba. In ka ga ana tambayan ka, ai akwai wani sama da kai. Yana da kyau 'yan uwa su gane cewa ita aƙida tana da muhimmanci a santa, dan a nan ne wasu suka ɓare. Gashi suna da awar musulunci musulunci, amma ba su da aƙida. Mutum ya zo bai ma san me yake a duniya ba. In ka ce ya yi bayanin addinin da yake yi wa Allah bauta, ba zai iya yi ba. Abin da ake nufi aƙida shine tushe, turaku da musulunci yake zama a kai, murafu da addinin Allah yake zama a kai. Yanzu masallacin nan da za a yi shi, kun ga wasu filoli ga sunan amudai amudai, fila fila, su ne suke ɗauke da masallacin. To shi ma addinin musulunci akwai murafin da suke ɗauke da shi, wanda idan babu su babu addinin, ya rushe. Shine aƙida. Al'usus warraka'iz allati yaqumu alaiha addinu al-islami. Aƙidar musulunci a fili take, ba a ɓoye ba, kuma kammalalliyar aƙida ne. Tattasifu bishumuli wal kamali, tana sifantuwa da gamewa da kammala. Babu wani tawaya akan addinin musulunci da aƙidar musulunci. Cip cip komai yake. Tun ranar da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ai an gama zance. Ya rage gare ka ka tafi makaranta, ka nemo ilimi, ka san Allah, ka san shari'ar Allah. Kar ka mutu Allah ya ƙona ka saboda ka masa bauta ba a daidai ba.
Aƙidar Musulunci tattasifu bil baqa'i wad daimuma. Aƙidar Musulunci aƙida ce dawwamammiya, tabbatacciya, wanda ba ta ƙarewa. Babu wata rana da za a zo a duniya a ce wai yau babu aƙida ta Musulunci, babu. Amma sauran aƙidu za su ƙare gaba ɗaya. Mutanen Makka ba irin gaba, ba irin ƙiyayya, ba irin bala'in da ba su shirya wa ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun masa duk abin da za su masa don su raba shi da wannan aƙida. Ya ce wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamar fi shimali, wallahi ya kafiran Makka, mushirkan Makka, arnan Makka, da za ku ɗauko rana gaba ɗayanta ku ɗora a damana, ku ɗauko wata duk girman shi daga sama ku ɗora shi a hagun ɗina, ala an atruka ma ji'tu bihi lan atrukahu hatta yadhhara Allahu ad-din aw ahlika dunahu. Ba zan taɓa barin addini na ba, ba zan taɓa barin aƙida ta ba. Kaji shi yasa malam in mutum yana da aƙida ba abin da yake raba shi da aƙida. Bindiga ba ta iya raba mutum da aƙida, wuƙa ba ta iya raba mutum aƙida, kisa ba ta iya raba mutum da aƙida. Yau da maƙiya Allah za su ce za su yi ta kashe musulmi, su yi ta kashewa don a daina musulunci, wallahi ba za a daina yi ba. Yanzu yadda kake jin kana son Allah, yadda kake jin kana son musulunci, kana jin akwai wani wanda zai maka barazana da barin wannan duniyar ka ce wai ka bar musulunci? To ai shine koyi da abin da annabi ya ce, inda za ku kashe ni ba zan bar abin da na zo da shi ba, sai Allah ya ɗaukaka wannan addinin ko ku a kashe ni. Haka ake son musulmi mai aƙida ya faɗa cewa babu ni ba barin sallah, ba barin azumi, ba barin zakka, ba barin hajji, ba barin umra, ba barin ibada, ba barin imani, ba barin musulunci. Menene ake jin tsoro ne a duniya? Ba mutuwa ba? To sai dai in mutu ina kalmar shahada, amma ba wai in rayu ba da addini ba. Kar ku ɗauka wannan abun wasa ne. An kakkashe mutane akan wannan musuluncin da kuke ganin sa kamar wasa. Mutane nawa aka zubar da jininsu aka kashe su kawai don sun ce za su yi sallah. Mutum nawa aka yi wa azaba, bala'i, da mazansu da matansu. Duba Bilal, ladanin annabi ne, ana buga misali da shi irin masifar da ya gamu da ita akan la ilaha illallah, aƙida. A garin Makka suka kwaɓe shi, suka kama shi, suka rinka dukansa, suka shimfiɗa shi a rana a kan dutse. Ko nama ne aka sa shi a kan dutse, kafin ka je ka dawo ya fara ƙeƙashewa. Duka, suna duka, suna duka, suna cewa ka rabu da Muhammadu, ka rabu da aƙidar musulunci, ka rabu da aƙidar musulunci. Yana cewa ahadun, ahadun, ahadun. Ba bala'in da ba a gana wa Bilal ba, amma wallahi bai bar wannan aƙidar ba. Ya ku kafirai, ya ku waɗanda ba musulmi ba, ku daina ɓata kanku lokaci. Mu wannan addinin a jininmu ne da tsokanmu. In wani arne yana tunani ko wani kafir yana tunani zai zo da wani matsi ko ya kawo wani tsari da zai takura wa musulmi ko ya danne musulmi ko a kujerun gwamnati ko a raba arzikin gwamnati ko a zamantakewa a gari ko a kaza ko a kaza, wallahi tallahi ba za mu bar addini ba, wallahi ba za mu bar wannan musuluncin ba. Muna nan takalmin kaza mutu ka raba.
Ka taɓa ga kaza tana yawo ba takalmi? Kullum da takalminta. Takalmin ai a manne yake a jikin kafar ta ai. Wannan shimfiɗa ce nake mana cewa idan fa za a yi addinin nan a yi shi da gaske. Ba shirka, ba haɗa Allah da wani, ba gidan boka, ba tsafi, ba binne-binne, ba rataye-rataye, ba makale-makale. Allah, Allah, shi shi kaɗai. Kullum ladan iya zo kiran sallah sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ka san me ake nufi? Duk duniya ba babba sai Allah. Allah shi ya fi kowa girma. Da haka ba wanda za mu bauta wa in ba Allah ba. Shi ne ma'anan Allahu akbar, Allahu akbar. Ana maimaita maka ka rinka ji a kunnenka kuma ka rinka ƙuduri a zuciyarka ba wanda ya fi Allah. Shi muke wa sallah, shi muke wa azumi, shi muke wa zakka, shi muke wa komai, shi ya tara mu a nan gurin. Annabi ya ce wala, Qur'ani ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku bari mutuwa ta riske ku face kuna sallah kuna musulmi. Annabi Yaqub ya tara 'ya'yan shi ya ce mata buduna min ba'di, idan na mutu bayana wa za ku bautawa? Ya ƙwanƙwashi aƙidarsu, ya ƙwanƙwashi imaninsu. Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq, har zuwa ƙarshe, ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Za mu bauta Ubangijinka shine Allah, Ubangijin iyayenka da suka gabace ka, su Ibrahim, su Ishaq, su waye, su waye, Allah shi kadai. Muna masu miƙa wuya gare shi. Kar ku bari ku mutu face kuna la ilaha illallah. Kar ku bari a raba ku da wani addini, a raba ku da musulunci, a haɗa ku da wani addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gina mana aƙida kafin ya bar duniya. Dama al'aƙida kalma ce ta larabci daga al'aqadu ne. In an ce al'aqadu, ƙullawa, a ƙulla, a ɗaure. Aqadal bayya, ya ƙulla kasuwanci. Da haka ka ɗaure aƙidarka a cikin zuciyarka shine daga ashaddu warabtu, ɗaurewa abu, wal ihkamu bi quwwa, a ɗaure abu da ƙarfi. Ko ina kike da musuluncinki, ko ina kike kina kan Allah ya ce, annabi ya ce. Wata mata cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam aka tafi yaƙi, mace ce kawai sai aka ga ta yi janjami, ta ɗaura takwabi a jikin zaninta. Sai annabi sai ya ganta ya ce, ke wannan fa? Sai ta ce, na ɗaure wannan ne duk da mu mata ba ma yaƙi, ko wani kafiri ko wani maƙiyin Allah zai zo ya cutar da kai ya manzan Allah, in fasa cikinsa da wannan wukar. Annabi ya yi murmushi, ya yi dariya. Haka aka yi lokacin da aka zo ana yaƙi a Uhud. Ta ga an rushe rumfar annabi, an rugurguje rumfar annabi, kafirai sun zo za su kashe manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ta ce kai, muna zaune, mace ce. Billahi azim, haka ta zo ta kwabinta malam, kariya take a kawo annabi sara, ta sara ta kare, ta sara ta kare, mace ce. Kina zaune kina ta bacci a gida, ba kya zuwa islamiyya. Kin ji mata na ƙwarai masu addini, su imaninsu ya kai ga har yaƙi suke fita. Kaga je mace ba ta yaƙi, ta ce wallahi zan ba da raina don in kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya kalle ki ya ce yau matsayinki ya fi na wane da wane, ya faɗo su jarumai cikin sahabbai, ya ce wallahi kin fi wane, kin fi wane, kin fi wane. Yau ga mace ta zo tana ba da gudunmuwarta akan addini saboda ta yadda da Allah. Jihadi ba mutuwa ake yi ba. To ta riga ta sallama, ta miƙa wuya, ta aminta, ta yadda. Nana Khadija matar annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka turo manzon Allah da manzanci, ya je kogon Hira, farkon ganinsa da mala'ika Jibrilu sai tsorata, sai dawo gida yana zammiluni zammiluni dassiruni dassiruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, yana makyarkata. Nana Khadija ta ce me ya faru? Ta ce na tsorata, kin ji kin ji abin da na gani. Ta lulluɓe shi. Kun ga mata mai kula da miji kenan. Ta kula da shi, ta ce kalla, ya ce laƙad khashitu ala nafsi, ina jiye wa kaina tsoro ko zan halaka. Nana Khadija ta ce kalla la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba ya Muhammadu har abada. Ta ce saboda kana sada zumunci, kana me sada zumunci, kana ɗaukan nauyi. Kun ji sifofin arziki ko? Sada zumunci, ɗaukan nauyin wanda ba shi da hali mara shi, kana taimakon mutane. Duk lokacin da bala'i ya sauka cikin al'umma kana ƙoƙarin agazawa mutane, kana taimakon baƙo, kana girmama baƙo. Wa tuqri dhaif. Ta ce tashi mu je gidan ɗan baffa na, malami ne yayi karatu, mu tambaye shi wannan abin da ka gani menene. Amma ni ina da tabbas muna kan musulunci, muna kan aƙida, Allah bai zai tozarta ka ba ya Muhammadu. Ta ɗauke shi ta kai shi gidan Waraka ibn Nawfal, hadisin Bukhari. Kaji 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 ga abin da mijina ya gani. Kin ji mace mai kula da miji, kin ji mace mai lura da miji, kin ji mace mai taimakon miji, kin ji mace mai tausayin miji. Ita ta ɗauke shi da kanta ta kai shi. Ya ce hadan namusu alladhi unzila ala Musa, wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar wa Annabi Musa, shine aka turo ma. Ka zama annabi ne, ka zama manzo ne. Ya laitani, ina ma da kuntu fiha jazan la'ansuruka nasran mu'azzara. Da ina raye da sauran ƙarfi na lokacin da zaka zama kana gwagwarmayar addini, kana yada wannan aƙida, wallahi sai na taimake ka taimako mai ƙarfi. Ba wulakancin da ba yi wa annabi ba a Maka. Aka ce mawaƙi ne, aka ce mahaukaci ne. Ƙur'ani ya ce sun ce sha'irun majnun. Akan wannan aƙidar suka ce wa annabi mawaƙi, kamar wani ya zo ya ce maka mawaƙin banza. Suka zagi annabi, suka ce mahaukaci, la ilaha illallah. Suka ce abin da ya saukar ma waƙa ne ƙur'ani. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra Wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ba mu koya wa annabi waƙa ba. Kaji? Kaji? Ba mu koya wa annabi waƙa ba dan bege. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. A'a. A'a. Ba nan ba. Addini da kiɗa da waƙa? Mata su zo su kiɗa su cashe, shehune da manya-manyan rauna da dogon carbi, kuna yaudarar kanku. Wallahi wannan ba musulunci ba ne. Ku nema masa wuri, ba a cikin musulunci yake ba. Wai wani ana tambaya, kaifa ni ai ban malin manzan Allah ne, ai ni Michael Jackson din manzan Allah ne. Kayi asara, kayi asara. Addini da kiɗa. Kun yi ku yi ƙur'ani, kun yi ku yi sunna, kun yi ku yi ibada, kun cika duniya da kiɗa da waƙa. Yara kuna ji ko? Ba kiɗa ba waƙa a cikin musulunci. Addinin musulunci ba na waƙe-waƙe ba ne. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koya masa waƙa ba kuma bata dace da shi ba. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. Taɓaɓɓu, halakakku su ne suke bin mawaƙa. Suka ce mulki yake nema, ya zo ne ya kawo mutane addini, yana so ya mallaki mutane. Wai duka faɗin yaƙar wannan aƙidan malam. Suka ce sarauta yake nema. Suka ce matsayi yake nema. Suka ce bara mu bi ka ba. Allah ya rarrashe shi, ya ce da shi, ya kai manzon Allah, wa anzir ashiratakal aqrabin, je ka fara yin wa'azi wa danginka na kusa da kai. In mutanen Makka ba su karɓa ba, to kira danginka. Ya hau kan dutse Safa a Makka, ya yi kirari, ya kira duk danginsa, sai da ya kira su, ya wane, ya gidan su wane, ya dangina su wane, ya kaza, ya kaza. Ya ce inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ni mai gargaɗi ne gare ku, ko ku bi ni ko ga azaba nan mai tsanani tana gaba gare ku. Na zo muku da la ilaha illallah, aqidan musulunci, Muhammadun Rasulullah, aqidan musulunci sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan na ce muku a bayan wannan dutse akwai runduna ta yaƙi ta zo za ta yaƙe ku, ko mutanen Makka, a kuntum musaddiqiyya, za ku gaskata ni? Suka ce a ma jarrabna fika kadiban, mu mu taɓa gwada ka da ƙarya ba, ai mu baka taɓa yi mana ƙarya ba. Kun yadda ban taɓa muku ƙarya ba? Suka ce sun yadda. Ya ce to inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ni mai wa'azi ne, ni mai gargaɗi ne gare ku, ku daina shirka, ku daina bautan wani Allah. Wannan fa ita ce gwagwarmayar da annabi ya yi fa, ya kori shirka, ya tabbatar da tauhidi. Da ɗakin Ka'aba duk gumaka ne, gunki, idols, gunki 360 a rarrataye, kowace ƙabila, kowace al'umma da gunkinta da take abin nan. Ka duba wulakanci fa, ga ɗakin Allah an ce a yi sallah, a yi ibada, a yi ɗawafi, sai suka kewaye shi da gumaka. Ɗakin Ka'aba ya zama wajen bautan gunki ba bauta Allah ba. Annabi ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, yana kallon su lokacin bai yi ƙarfi ba.
Haka ya ƙyale su, ya ta wa'azi, ya ta yada aƙida, ya ta yada aƙida, ana musulunta, ana ganewa, ana musulunta, ana ganewa, ana musulunta, har Allah ya saukar da wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ka gaya musu gaskiya ta zo, ƙarya ta rugurguje. Daman ƙarya lalatacciya ce, rugurgujejjiya ce. Annabi ya ɗauki sanda ya zo gindin ɗakin Ka'aba, ya yi ƙarfi lokacin musulunci ya samu, ga rundunoni a gefensa sahabbai, sai ya ce wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Zunguro gunki sai ya rikirkito sai ya faɗi. Yayi ta ja musu wa qul jaa al-haqqu, yana zubar da gumakan nan sai da ya tsarkake takin Ka'aba tas da tauhidi. Yanzu shine kake tafiya umra, kana cikin yalwa da kwanciyar hankali, kana dawafi, kana kiran Allah shi shi kadai. An tabbatar maka da aƙida. Amma abin tausayi, yau wannan al'ummar akwai mai zuwa yana bauta a kabari. Har biki ake yi a ƙasar nan, bikin bautar kabari shekara-shekara. Kabari, mutum ya je ya tsuguna gindin kabari, yana kiran kabari, yana roƙon kabari. Wancan wali mai kacau-kacau, wancan kabarin wali na gindin aduwa, wancan kabarin wali mai ɗan ƴar kuka, wancan kabarin wali mai ɗan takalmi, wancan kabarin wali mai mageduwa. Duk sun bi sun rarraba kabarruka, sun sa mutane ai ta nada sunan waliyai a cikin kabari. Sai mutum ya zo ya tsuguna gindin kabari, yana kiran kabari, yana cewa haihuwa yake nema, jari yake nema, gonarsa yake so ta yi amfani, ‘ya'yansa yake so ya aurar, yana roƙon kabari. Allahu ya ƙulu, Allah yana faɗa, kul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Allah ya ce kun ga waɗanda kuke kira ba Allah ba, ku gaya mun me suka iya halitta a duniya. Ba kuna roƙon wasu ba Allah ba? Ku gaya mun, in ji Allah ne ke tambaya, ku gaya mun me suka halitta har da za ku zo kuna musu bauta. Sun iya halittar guda? Lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره. Ko guda waɗannan mutanen da kuke bauta musu ko guda ba su iya halitta ba. Lan yakhluqu dhubaban, zancen ba na wasa ba ne. Wanda bai iya halittar guda ba, ka je kana roƙonsa haihuwa. Wanda inda zai yi taron dangi da shi da abokinsa da 'yan uwansa ba za su iya halittar fuffuken sauro ba, ka zo kana roƙonsa mulki. Wanda bai iya isa ya yi kafar sauro ba, ka zo kana roƙonsa haihuwa. Wanda baya iya magance talaucin gidansa, ka je kana roƙonsa ya baka arziki. Ya isa ka daina ɓata kanka lokaci. Tauhidi zalla, kiran Allah shi shi kadai. Mun yadda Allah shi kadai ne mai bayarwa. Wallahi baka isa ka bani ban Allah bai bani ba. In ka ga na samu, Allah ne ya bani. In ka ga ban samu ba, Allah ne ya hana ni. Kuma wallahi abin da Allah ya rubuta zan same shi. In za ka ajiye giredodin duniya a nan su kore, wallahi ba a isa a kore ba, sai na samu. Duk lomar da Allah ya kaddara zan kwashe ta zuba a baki, wallahi sai na ci.
Ka yadda? Ko kana ja? Ko kana shakka? Ko kana raba ƙafa? Tafi ka bani guri! Ka riƙe Allah ka huta. Malam, yau an bautar da mutane da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce, sun manta da Allah. In sun zo neman mulki su manta da Allah, in sun zo auren da 'ya'yansu su manta da Allah, in sun zo neman dukiya su manta da Allah, in sun zo neman ɗaukaka su manta da Allah. Ana ta kiran mutane sun mai da kansu su ne alloli. Kuma wai mutum ranar Juma'a wai ya wanko sallah ya sai tafi wai masallaci, wai ya zo sallar Juma'a. Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Ha? Da ba gaskiya ba ne? Ai haka abin yake. To me za ka zo ka yi da ka ɗauko sallayarka? In buƙata ta tashi baka kiran Allah. In larura ta kama ka baka yadda ka kira Allah ba, sai Juma'a ka taho ka ce akwai Allah? Ai ka rushe aƙida ka ai. Tsafi, tsafi, sihiri, sammu. Yanzu shi yake cin kasuwa a cikin al'ummar. Mutum bai yadda ya riƙe Allah shi shi kadai ba. Amin. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa aƙidar musulunci ita ce aƙidar da ta zama dole mutum musulmi ya riƙo da ita, kan rabu da ita. Ko ana ha maza ko ana ha mata. Ba maganar shirka, ba maganar bid'a, ba maganar bautan wani Allah. Binne-binne, makale-makale, rataye-rataye, babu fa. Ba wani mai halitta sai Allah, kuma ba wani mai hanawa sai Allah. Saƙona shine kai ƙoƙari ka zama Ahlus sunna wal jama'a, mai riko da sunnan manzon Allah da jama'a, ka haɗu da 'yan uwanka musulmi ku bauta Allah shi shi kaɗai. Amma wallahi duk wanda yake tsafi, matsafi, ya yadda da tsafi, sai ya shiga cikin wuta. Yanzu malam, idan mutum yana buƙatar wani abu a ƙasar nan, akwai wanda zai ce da kai, kai, a je ka nemo jaki, ka yanka jaki ta ƙeya-ƙeya. Ta ƙeya fa, kaga ta nan ake yanka ta wuya ko? To da yake tsafi ne, ta ƙeya za a yanka shi. Kaga dai naman jaki haram ne ko? To wallahi malam, akwai bokayen da suke sa ana yanka naman jaki a raba muku a makota, har ku je ku yi godiya ba ku sani ba, ashe jaki kuke ci. Duk malamin da aka ce muku boka ne a cikin unguwarku, in yana ɗauko nama yana ba ku na ci, wallahi wata ran sai kun ci naman jaki. Bid'a. Menene bid'a? Ƙirƙiran abu sabo a cikin wannan addinin, sabo fil, wanda annabi bai san shi ba, Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da sauran sahabbai duk ba san shi ba, tabi'ai ba sani ba, tabi'i tabi'ina ba sani ba. Yau an zo lokacin da mutane suna bauta wa Allah da bid'a. An ce su zo su yi sunna sun ƙi. Yau ana tallan bid'a, ana kaɗawa bid'a ƙararrawa, ana kasata, ana zuwa ana ɗibanta. Kana nasu al-yawma ya'taniquna al-bid'a aksara mimma ya'taniquna sunna. Yau mutane riko suke yi da bid'a sama da yadda suke riko da sunna, sai wanda Allah ya kuɓutar. Kuma sun fi aikata bid'a sama da sabon Allah. Na'am, ba mamaki, saboda malamai suna cewa albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah.
Shedan da kai bid'a da kai sabon Allah ko ya fi son kai bid'a kan kai sabon Allah. Babban abin da zaka burge shedan da shi, ka rinka bid'a. In sabo kake, zai ce kai wannan kai ƙaramin mutumin banza ne ma, bid'a za ka yi. Menene bid'a? Ihdathu amrin ko shay'in fi din ala ghairi misalin sabiq, kirkirar wani abu a cikin addini ba tare da wani misali da ya gabata ba, ma'ana ba a tare da annabi ya ce a taɓa yin irinsa ko sahabbai sun ce a yi ba. Shay'un mukhtara'un la asla lahu fi dinillah. Bid'a wani abu ne sabo da aka kirkire shi, bai da asali a cikin addinin Allah azza wa jal. A cikin salloli akwai bid'o'i. Kaga dai sallah ko? Ita bid'a damar rigarta kamar sunna, rigarta kamar shari'a. To hatta a cikin bid'a akwai wanda take zuwa da riga irin ta shari'a, ta sunna. A salloli akwai ta bid'a, kamar sallar da ake a watan Rajab, a ta qiyamul layli, a ta salloli, as-salatu fi shahri Rajab. Akwai malaman bid'an da zaka ji har a rediyo, jama'a ya kamata a kula da wannan wata na Rajabu, a rinka salloli, ana so a rinka sallah. Waye ce ka ware watan Rajab da wasu salloli? Wa ya gaya maka? Ramadan ne aka ce mana akwai tarawih, akwai tahajjudi, wanda wannan tarawih tahajjudin daman duk mu'mine ma suna yi a duk watanni gaba ɗaya. Duk wanda aka bashi wata sallah wai ta watan Rajab, bid'a ce. Kaga kuma abin mamaki malam, wai sallah ce amma kuma bid'a. Ashe zai iya yiwa mutum ya zo masallaci ya wani abu kuma a ce bid'a ne. Ashe ba komi ba ne an yi shi a masallaci yake zama sunna. Haka idan Sha'ban ta raba biyu, akwai sallolin da ake yi na nisfu Sha'ban. Ranar da Sha'ban ta raba gida biyu, akwai masu kwanan sallah, bid'a. Jama'a, bid'a haɗari ce. Malamai sun yi bayani, akwai wani mutum da ake ce da shi Zul Khuwaisira. Zul Khuwaisira ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku ji wannan mutumin, ana buga misalin yan bid'a da shi. Yana zuwa wurin manzon Allah, ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce idil fa innaka lam ta'dil. To ya ce wa annabi, ka yi adalci, saboda abin da kake mana, rabon da kake mana, baka mana adalci. Kaga yanzu ya zo da sabon abu, yana so ya nuna duniya shi ya fi sanin annabi adalci, zai kawo bayanin adalcin da yake so ya ɗauki hankalin mutane. Annabi ya kalle shi, ai ko saurara mai bai bai, ya ce wai hak, kai tanka, man ya'dil idza lam adil. A wata riwaya ce man ya'dil idan lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Kai tanka, waye zai adalci in ni Muhammadu ban yi adalci ba a duniya? Waye ya isa yi adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba? Kawai wani sahabi ran sai ɓaci, ga wani ya zo ya yi atakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gatan shi, ya ce ala aqtuluhu ya Rasulallah, ba ni guri ya manzan Allah, ka bani dama zan kashe wannan mutumin. Har kai za ka zo kana cewa annabi ya adalci. Malamai suna kawo wannan hadisin suna buga misali akan haɗarin bid'a, saboda shi ɗan bid'a yana cin gyaran annabi ne. Ban sani ko kun gane. Duk inda ɗan bid'a yake yana cin gyaran annabi ne. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yana cewa man ibtada bid'atan, duk wanda ya kirkiri wata bid'a, faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala, Ya raya a ransa cewa annabi ya ha'inci manzancin da Allah ya turo shi ne. Ka zo mana da wata sallar da annabi bai ce ai ba, me kake nufi? Ka zo da wani abin da annabi bai zo da shi ba, naka yafi na annabi. Ka zo mana da wani zikiri, ka zo mana da wani salati, ka zo mana da wani ambato wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi ba. Kana nuna mana cewa kai ɗin yanzu ka zo da wani abu wanda ya fi na annabi. Wannan shi yasa Ahlus sunna suka kafe, suka ce duk wani salati da aka ce wani ne ya kawo shi ba manzan Allah ya zo da shi ba, wallahi ba za su aikata shi ba. Ba zagin da ba a yi wa Ahlus sunna ba, saboda sun ce su ba za su yi wani zikiri ko salatin da ba annabi ya yi ba. Yaya wani kurin zai tashi daga mafarki? Yaya wani kurin zai tashi daga bacci ya zo ya ce wa mutane wai ga wani zikiri, ga wani ambato, ga wani salati wanda annabi bai san da shi ba, bai yi ba, kuma ya ce mana wai mai, kuma har ma ya sa masa lada? Yanzu kai ko giyar wake ka sha, ka bar abin da Allah ya turo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi, ka ɗoru akan wani da ya yi mafarki wai an bashi, ka zo ka bauta Allah da wannan, kuma ka waye gari ka ce wai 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 ku ne wai masoya annabi. Wannan ai yaudarar kai ne. Kun ga ku zo ku yi addini na gaskiya kawai, ku daina raɓe-raɓe. Wallahi duk wanda yawa annabi kishiya sai ya shiga wuta. Duk wanda ya zo da manzan Allah kishiya, kuka hana mutane su yi abin da ya zo a sunna, kuka ɗora su akan bid'a, kuka ɗora su akan girgire-girgiren ku, kuka yi ta fada da sunna, kuka yi ta fada da Ahlus sunna, kuka yi ta fada da masu da'awar sunna, kuka yi ta ɗora mutane akan ra'ayi da son zuciya, kuka halakar da yara ƙanana, kuka sa su yawo a titi, kuka halakar da samari wanda ba su da ilimin addini, kuka ɗimautar da su, kuka canja musu ga abin da annabi ya zo musu da shi, kuka hana, kuka ba su abin da ku kuka zo da shi da shehunan ku suka zo da shi. Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah yawmal qiyamati. Kaga malam, mutanenmu suna son addini, samarinmu suna son addini, matasanmu suna son addini, 'yan matanmu suna son addini, amma an ba su a baibai, a murɗe. Na ga wata yarinya ta rambada hoda, ta yi wane ne, ta hau titi, an danna piano da sauti akan yar kurkura, ana kiɗa cas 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 cas. Yarinya budurwa fa a cikin samari matasa, sai a yi rawa, a yi rawa, a ce ya Rasulallah, ya Rasulallah. ‘Yan mata da kuke yawo a titi ana ɗora ku akan wannan, wallahi halaka ne, bid'a kenan. Su gama zagayensu a yi azahar ba za su yi sallah ba, haka ne? Su gama zagayensu a yi la'asar ba za su yi sallah ba. A fitar da matan aure su ƙi su tuƙa tuwo a gidansu, an ba su a baibai. Su ɗin waɗannan mabiyan abin tausayi ne wallahi. Babu marasa kirki irin shekunansu, malamansu da suke bautar da su akan wannan abu. Wai ba sa so a yi wa'azi na sunna, a gaya mutane gaskiya, a fitar da su daga duhun bid'a, duhun shirka, a ɗora su akan hasken sunna da zaƙin tauhidi. Wannan shine addini. Masu wannan abu inda ranar Juma'a ne ba za gansu a masallacin Juma'a ba, sai an gama sallah suna can suna harkar su. Wannan wani irin addini ne wannan? Kun san me yasa suke sa kiɗa a ciki? Saboda sun san ba abin da yake ɗaukan hankalin 'yan mata da samari, in dai za ka yi kiɗa to za a zo. Bid'ar ai ta mutu ne, ai ta mutu, ba bakin da za a kira a zo sai an yi kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Wata fa da aka zo aka sa kiɗan tana ta kaɗa jiki, tana rawa, tana kaɗa, ta jefar da ɗan hijabin, gyalen ya faɗi. Wai ita ta yi jazba, wai ta narke gaba ɗaya zikiri, har faɗuwa ta yi ta kwanta wai. Kuma balagaggu suna zaune suna ta kallonta. Ba kwa so a faɗa, amma wallahi sai mun gaya mutane. Wallahi ba addini ba ne wannan, ba shari'a ba ne. Ku je ku sha fiyanon ku, ku yi kiɗa kawai ku more, ya fi muku, amma kar ku liƙa shi da addini. Gidan aure kiɗa, a bakin titi kiɗa, a masallaci ma ganga. Ha'a, ha'a. Duk ɗan bid'a malam muna masa wa'azi, Allah shiryar da shi. Amma ya tabbata duk wanda ya mutu yana bid'a, wallahi bai zai sha daga tafkin Annabi Muhammadu ba ranar tashi alkiyama. Mahrumun min shurbi haudin nabai sallallahu alaihi wa sallam. Mai bid'a lokacin da ake cikin tsananin ishirwa, za a je a sha daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maganin kishirwa har abada. Wallahi duk ɗan bid'a idan ya zo, mala'iku sai sun kore shi. Annabi ya faɗa, la yuzadanna ko la yuraddanna a wata riwaya, aqwamun ala haudi azuduhum anhu. Za a zo ranar tashin alkiyama sai na kori, za a kori wasu mutane daga tafkina, in ji Annabi Muhammadu. Ni zan zo ina ƙoƙarin ba su kariya. Mala'iku za su ce, Annabi ne zai zo ya tarar da mala'iku da tsumagu, kamar yadda ya zo a riwaya, a bakin tafki, yadda ka san shanu sun zo suna shan ruwa ba a so, ana dukansu ana korarsu. Annabi zai ce, ummati, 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 yana ga mala'iku, jama'a ta ce, yar al'umma na ne, jama'a na ne. Mala'iku za su ce, fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, baka san ba me suka kirkira bayanka. Kaji ahdathu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Mala'iku za su ce da shi, ayya, na'am, yan al'ummarka ne, ai baka san abin da suka kirkira na addini ba a bayanka. Fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun ɓata addinin, sun canja shi gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ce, to tunda haka ne, fasuhqan, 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 ku tafi, ku tafi, ku tafi, ba za ku sha ba. Ba masifar da ta wuce ka zo kana ganin abu kamar naka ne a hana ka. To daga nan ɗan bid'a zai fara tarar da tashin hankali da baƙin ciki ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce ɗan bid'a fa mardudu shahadati, ko shaida ya bayar a juyar da ita. In dai ɗan bid'a ne ya zo ya ba da shaida, ku ce tafi ka ba da guri, ba za ka karɓa ba, ɗan bid'a ne kai, saboda ka zo da Annabi kishiya. To yau gugurmayar da ake ta yi shine mutane sun sauka daga kan sunna, sun sauka daga kan karantarwa Alƙur'ani, sun zo da addini sabo daga aljifansu, daga gidajensu. Kuma abin mamaki, suna yaƙi sai sun tabbatar da wannan bid'ar. Ahlus sunna kuma su kuma suna ta yaƙi sai sun tabbatar da sunna. Wannan shine bambancin sunna da bid'a. Shi ɗan sunna yana cewa jama'a ku yi riko da Alƙur'ani, ku yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan Allah ya faɗa ku bi, idan Allah ya hana ku hannu.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Bai dace ga mumini namiji ko mumina mace ba idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke hukunci da shi da manzon Allah a cikin wannan lamari, ya zama kuna da wani zaɓi. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Su kiyaye a hirɗinsu waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada fitina ta same su ko azaba mai radadi. قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku bi annabi aka ce, ba ku bi wani mutum ba. Ga mai fatan gamuwa da Allah lami lafiya ranar tashin alkiyama. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Mutanen Kofa, Allah ya muku albarka, Allah ya ɗora ku akan sunna, Allah ya raba ku da bid'a. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai mana haƙuri, babu wata tambaya da za mu ansa.